Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, assalamu alaikum. Amerika ta ba da sanarwa akan cewar ba ta buƙatar duk wata ƙasa ma ta zo ta shiga mata yaƙi. Ta bugi ƙirji ta nuna cewar ita za ta yi yaƙin da kanta, kuma ta dakatar da Ingila da shigar ta taimaka mata, ta dakatar da ita. Wanda a daren jiya aka sami labari ta shiga ta bambame wani sassa na cikin birnin Tehran da ke ƙasar Iran. Duk da dai an ce ta yi musu ɓarna sosai kuma ɓarnar tana da yawa. To amma ita kanta wato Iran ɗin ta bambame wato wasu sassa na ƙasar Isra'ilan, sannan kuma a yau ta shiga birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila, ta shiga ta samu filin jirgin sama, nan ma ta bambame musu shi kuma ta yi ɓarna da kyau sosai Iran. So abin da nake so mutane mu gane kuma mu fahimta dangane da wannan yaƙi da Iran take yi, na sha faɗa a baya ina maimaitawa. Iran da kuke ganinta ba ƙaramar ƙasa ba ce. Iran da kuke ganinta ta shirya yaƙin nan. Daga cikin dalilin da ya sa Iran ta shirya yaƙin nan, ta akwai abubuwa da yawa wanda Iran ta taka. Na farko, na ga mutane suna ta comparing, wato suna kwatanta Iran da sauran ƙasashen da Amerika ta ci da yaƙi, musamman ma ƙasar Larabawa. To ina so mu gane Iran ta fita daban daga, ta bambanta da sauran wa'incan ƙasashen da Amerika suka ci da yaƙi kamar Syria da Libya da Iraki da sauran wasu sassa na duniya da wato Amerika ta ci da yaƙi da sauransu. Musamman Syria ko Iran ko Iraq ko kuma Libya. Wa'innan ƙasashen ya kamata mu gane kuma mu sani a lokacin da suke lokacinsu su suna siyo makamai ne, suna siyo kayan yaƙi ne su zo su jibge a ƙasarsu in ta kama su yi yaƙi. Ita kuma Iran tana siyan kayan yaƙi, tana siyan makamai, amma ba su da yawa. Iran ita take fitar da makamanta kuma ita take sarrafa makamanta a cikin gida, kuma ita take samar da makamanta a cikin gida. To kun ga ba za ku haɗa ƙasar da take samar da makamai a cikin gida kuma ba wai wani take kira daga waje ya zo ya haɗa mata ba da fikirar wani, a'a, mutanen ne su suke fikira, su suke haɗa abinsu kuma su suke da fikirori. Saboda haka mun sani cewa a Amerika tana da ƙarfi kuma babu ƙasar da za ta iya ɗaga wa Amerika yatsa ta zauna lafiya, amma Iran ta ɗaga mata yatsa kuma gashi ana artabu. To abin da nake so mu fahimta, ko da Amerika za ta iya cin Iran da yaƙi tare da haɗin kan wasu ƙasashe na duniya, ba abu bane mai sauƙi. Ba abu bane mai sauƙi. Ba abu bane mai sauƙi. Saboda Iran har gobe tana fitar da makamai daga cikin ƙasarta. Iran har gobe ita take sarrafa makamai daga cikin ƙasarta kuma ta fitar ta siyarwa da wasu ƙasashen. Kuma kamar yadda Amerika take takama da tana da base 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 a duniya, an san tana da shi kuma duk duniya ba wanda ya kai Amerika yawan base, musamman ma a Middle East kamar yadda muka faɗa a baya. Amma ita ma Iran fa tana da base base a wasu sassa na Middle East ɗin. Tana da shi a Lebanon, tana da shi a Syria, tana da shi a wasu sassa na ƙasashe daban-daban, base base ɗinta na yaƙi. To saboda haka idan misali Trump ya ce zai kawo mata yaƙi ko ta ƙasa, duk da dai na ga sun fitar da sanarwa zai turo sojoji ta ƙasa kuma suna ta ƙoƙarin tashin wannan Kurdawan da suke cikin Iran ɗin, 'yan tada ƙayar baya, su shiga don su haɗa gwamnati su ma su kifar da gwamnatin. So bayan da za a yi su iya samun nasara akan Iran cikin sauƙi. Abin yana da wahala, yana da wahala. Kuma akwai dalilan da ya sa ƙasashen Larabawa ba su yi saurin kai wa Iran hari ba. Suna da dalilai nasu, amma ba za su iya faɗan dalilan a yanzu ba sai nan gaba. Duk da Iran ta fito ta ba su haƙuri akan harin da ta kai musu jiya, amma a yau Iran ɗin ta sake kai hari Kuwait. Kuma ta a jiyan Ta sake kai hari Dubai. So kuma harin da ta kai Kuwait shi ma ba ƙaramin hari ba ne ba, hari ne babba wanda ta kai sansanin sojojin Amerika. So saboda haka mutane mu daina comparing wai a Iran da ko Lebanon ko Libya ko Syria, tsarin ba iri ɗaya ba ne. Ƙasar ba ɗaya ba ce. Iran babbar ƙasa ce, kuma duk ta fi su, kuma waɗannan ƙasashen Amerika ta ci nasara ne a kansu ta hanyar shugabanninsu da kuma 'yan tada ƙayar baya da Amerika ta ci nasara a kansu. Saboda haka babu yanda za a yi mu yi comparing ƙasar Iran da waɗannan ƙasashen. Ina kyautata zaton a duniya idan za ka sa manya-manyan ƙasashe da suke da ƙarfi na yaƙi na soja da kayan aiki, to idan Iran ba ta zo ta huɗu ba, za ta zo ta biyar. Saboda haka ƙasar da za ta iya tunkarar yanzu Amerika ta nuna mata yatsa, to wannan ƙasar akwai abin da ta taka. Duk da cewar Iran, mu gane, bayan wannan ƙarfin da take da shi, akwai bayanan sirri da hukumomi suka fitar cewar China da Rasha suna taimakawa Iran ta ƙarƙashin ƙasa domin ta yaƙi Amerika. To mutumin da yake da ƙarfi ka ƙara mai ƙarfi, kai ka san cewa ka ci nasara a kansa ba abu ba ne mai wahala, ba abu ba ne mai sauƙi. To ya kamata a ce mutane su tsaya su duba abin ta fuskar basira, su hangi abin, su gane yadda abin yake. Amma ba wai abu ba ne mai sauƙi cin Iran yaƙi a yanzu. Ana yi wa Iran ɓarna, kuma ana wato ɓarnar da ake mata ta wuce misali. Tare da ita kuma ɓarnar da take yi tana ninka ɓarnar da ake mata ne kusan sau biyu a yanzu. Saboda haka kuma ta ƙara fitar da sanarwa yanzu a satin nan da za a shiga, Iran ta ce yanzu ne za ta fara ma ƙaddamar da sababbin makamanta da bata ma fara aiki da su ba. Duk da wayannan makaman duk da take aiki duk tsofaffi ne, ba ma na yanzu ba ne ba. So saboda haka akwai abin da ta taka ta bayan fage, kuma akwai abin da take shirin yi. Ya kamata mutane mu gane kuma mu bambance, mu ma san ƙasar, wai in aka ce Iran wace iriyar ƙasa ce. Yana da kyau mutane mu ɗan ƙara zurfafa tunani a kai kuma mu yi bincike domin mu san amfanin ƙasar da kuma yanayin dalilin da ya sa ƙasar ta shirya har take wannan, wanda ku kun sani cewar idan ƙasa ba ta shirya ba, ba yadda za a yi ta iya ɗagawa Amerika yatsa. Duk duniya ƙasashe da yawa suna tsoron Amerika, amma wannan lokacin da yawa Iran ta karya rekod ɗin Amerika ta inda ba a tunani. Wannan ya sa ƙasashe da yawa suna yi wa Amerika kallon damusar takarda. So idan ana a ce Trump yana da lissafi, yana da tunani, da ya san cewa yana iya yi wa wasu ƙasashen barazana a duniya, da wannan abin ya tashi a salo na mulki kamata a ce ya janye. Saboda ba shakka Iran za ta iya kunyata Amerika ko ba daɗe ko ba jima, kuma za ku ce na gaya muku. Tare da ɓarnar da take yi wa Iran da take yi wa Amerika ɓarna ya ninka yadda kuke tunani. Yanzu a satin nan da aka fara, kwana 8 ɗin nan da aka fara yaƙin nan, masana sun ce ɓarnar da aka yi wa Amerika ɓarna ce ta biliyoyin daloli. Ɓarna ce ta biliyoyin daloli. Ko iya wancan rada da suka je Amerika da Iran ta je ta lalata wa Amerika wannan rada ɗin, abin da aka fitar da kuɗinsa kimanin dala miliyan 300. Abin da ɓarnar da Iran ta yi wa Amerika a kwana 8, abin da masana suka fitar da shi kimanin dala biliyan 6. So idan har a kwana 8 an yi wa Amerika wannan ɓarnar ta kimanin dala biliyan 6, ya kuke tunanin cewar ƙasar da ta ɗauki shirin yaƙi da babbar ƙasa irin wannan, an ɗauki watanni ana yi? Dole za ta ji jiki, kuma dole za ta fatar da shi. Isa za ku ga dalilin hakan su Amerika ai yanzu so suke a sulhunta saboda su koma su je su sake dabarun yaƙi, su dawo su sake shiri. Saboda definitely sun san in aka tafi a haka to ba za a taɓa samun abin da Amerika ba ta taɓa samun abin da take so ba. So saboda haka Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, kuma muna godiya da bibiyanmu da kuke yi jama'a. Na gode. Assalamu alaikum.